Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, 'yan uwa masu sauraro. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka, wato Taskar Makaranci, ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti.
Kana gani ka san ba kallon yake yi ba, zancen zuci yake yi. Alhaji, ya dai? Wata mata ta yi magana tana ƙoƙarin zama a kusa da shi. Ba komai, ya yi magana yana murmushi. A'a, da komai.
Bismillahirrahmanirrahim. Halinta ne sila.
A'a, da komai mana, zancen zuci kake yi. Shekaru sun ja, ya kamata a dinga rangwantawa kai, kar wani ciwo ya kama ka. Ya ajiye kwaf ɗin hannunsa ya ce, da ciwo zai kashe ni saboda tunani, da tuni ya shige ni Hajiya. Lokaci ya yi da ya kamata na huta. Hutu nake buƙata, amma ki duba ki ga har yanzu ban huta ba. Ni nake fama da harkar kasuwanci na. Gaba ɗaya yaran nan ba su saka komai a gaba ba sai shashanci. Na tara dukiya suna ta bushasha. Gaba ɗaya babu hankali ko nutsuwa a cikinsu da zai tallafe ni yanzu. Su karɓi ragamar kasuwanci na ni na huta. Ko karatun kirki babu wanda ya tsaya ya kammala a cikinsu. Duk da tarin kuɗin da na kashe musu don su yi karatun. Amma kalli duk shashanci suke yi. Suna manya amma duk babu mai saiti a cikinsu. Matan ne kawai nutsatstsu a cikinsu. Su kuma duk matan na sakar musu ragamar babban kasuwanci irin wannan ma ai ba na mace ba ne. Jiki a sanye ta ce, na sani Alhaji, ka yi haƙuri, ka ɗan ƙara musu lokaci mu ci gaba da addu'a kuma a ci gaba da jan su cikin harkar kasuwancin. Eh, su ƙarasa ni ba? Wane lokaci zan ƙara musu? Salim na da shekara 30 da kusan 5, dukkansu babu yaro a cikinsu. Wane lokaci zan ba su ban da wanda na ba su a baya? Zan yanke hukuncin da nake ganin ya dace kawai. Ta ɗan gyara zamanta ta dube shi ta ce, wane hukunci kenan? Za ki gani idan na yanke, ya yi magana yana sauya channel da remote. Ummi kuwa tsaye take a gaban madubin ɗakinta tana ɗaure da zani kasancewa daga wanka ta fito. Ta shiga ƙarewa kanta kallo a jikin madubin. Ta saki gashin nan a bayanta ta dinga kallon ƙwayar idonta da take brown sosai. Cikin idon kuma fari ƙal. Ta gangaro kan fatarta da take jiƙe da ruwa baƙa mai ɗaukar ido. Ta kalli gashinta ta ɗan shafa shi a hankali tana tambayar kanta wace irin halitta ce ita haka? Ita kanta ta san bata taɓa ganin mai irin halittarta ba a ƙasar Hausa. Duk wanda take haɗuwa da su bata taɓa ganin mai irin gashin kanta da kuma ƙwayar idonta ba. A hankali ta murza fatar jikinta tana tuna maganganun su Kausar masu sosa rai, wai wankan baƙi asarar ruwa, baƙar mace bolar maza, irin ta kuma bolar da ko recycling ba za a iya yi da ita ba. Da gaske ba zan yi aure ba saboda maza ba sa son baƙar mace mai duhu kamar ni? To hakan zan ci gaba da zama a gida kamar baiwa ko kuma za su mayar da ni ƙauye daga baya saboda ban sami miji ba? Dama Iya ta ce babu wanda zai aure ni saboda munina. Idan ma na yi auren zai iya ƙara aure ya daina kula ni saboda ni ba ni da kyau. Kowa ma zai ce yana so na? Ko dai Maryam da gaske take hijabin da nake sakawa da kuma munina ba zai bari a aure ni ba? Ta dubi ƙirjinta da tudunsa ya ɗaga sosai. Ta girgiza kai ta ce, ni ba zan iya bari a ga jikina ba kuma ba zan saɓa wa Allah ba. Idan na yi bleaching na raina halittar da ya yi min kenan. Ya bani lafiya, ba ni da wani mummunan ciwo da yake hana ni sukuni. Sai jarrabawar rayuwa da tsananinta bai sanya na rabu da raina ba. Istighfar ta hau yi duk hawayen idonta ya kasa daina zuba. Yaya Ummi ta jiyo muryar Nur, ta yi saurin share hawayenta ta ce, na'am 'yar gidan Anty Ummi. Ki ɗora ni akan madubi na taɓa gashinki. Ummi ta yi murmushi ta ɗora Nur akan madubinta. Nur ta saka hannu biyu ta kama gashin tana dariya. Can sai ta ƙura wa Ummi ido ta ce, kuka kike yi? Ummi ta girgiza kai ta ce, a'a mama. Nur ta kai hannu ta shafo sauran hawayen ta ce, kuka kike yi? Mama ce ta dake ki? Ko su Anty Inti ne? Ummi ta ce, a'a, mura nake yi ne. Zauna akan katifata na saka kaya. Ta yi magana tana ajiye Nur akan katifa. Nur ta dinga tsalle akan katifar tana waƙe-waƙenta na yarinta. Iya da Idris fa sun haɗu da waɗanda suka fi su tashanci, don musamman uwar Hindu ta dinga tatsar su kuɗi, wai Hindu ba ta da lafiya, za a saya mata magani. Yadda ake kula da kowace mace mai ciki dole a kula da Hindu, tunda da bai yi abin da ya yi ba da Hindun ba ta samu ciki ba. Dama akuyancinsa ne ya hana su bashi Hindu, don haka tunda ya hillace ta ya ɓata ta dole ya kula da ita, saboda sun san 'yarsu ba lalatacciya ba ce ba a baya. Yadda baban Hindu ya yi alƙawari sai da ta haihu ta haifi santaleliyar jaririya, cibiya kawai aka yanke aka naɗo jaririyar a zani har da mahaifarta suka kai Suka dire wa Iya a tsakar ɗakinta, sai tsala ihu take yi. Mutane kuma suka taru a gidan. Ƙarshen tonon asiri dai da asiri ya tonu, domin kuwa rana tsaka ƙanwar baban Hindu suka zo suka kawo jaririyar, sannan suka sanar da ita cewa sun saka yara sun kama wani ƙaton rago da Iya ke kiwo a waje, an kai shi can gidan za a yanka wa mai jego bayan kwana 7 na ƙauri, an saka wa jaririya sunan Iya, wato Hajara. Tunda Iya take bata taɓa cin karo da tashin hankali irin na yau ba. Gida ya cika da mutane ana ta sallalami yayin da Idris ya kulle kansa a ɗaki ya kasa fitowa saboda kunya. Tabbas da yana da kuɗi babu abin da zai hana shi guduwa, ko da yake yayan Hindu ya yi masa kashedin muddin ya gudu sai ya ɗaure babansa. Yarinya ta dinga tsanyara ihu a tsakar ɗakin Iya. Su kuma wanda suka kawo ta suka gama tujararsu da rashin mutuncinsu suka fice suka bar gida. Iya ta ce a ɗauki 'yar a kai wa babar Idris.
Don ita bata san ya za ta yi da jaririya ɗanyen goyo haka ba. Ita ko nono ma yanzu babu, sun suɗe sai fata, don haka sai dai uwarsa. Babar Idris kuwa ta ce, "Iya, ke ya kamata ki riƙe wannan 'ya ba ni ba, tunda dama sunanki suka sa wa yarinyar. Ba yadda ban yi ba na ba wa yaro na tarbiyyar da ta dace, amma kika ƙi saboda yana da sunan mahaifinki. Kin ɗau son duniya kin ɗora masa, ko laifi yayi na yi masa faɗa sai ki ci min mutunci. Don haka Iya, ke za ki kashe wannan wutar. Wallahi kika bani jaririya ban san yadda zan yi da ita ba." Cikin fusata Iya ta ce, "Ni kike gaya wa haka, Lami?" Iya, ba rashin kunya ba ce, gaskiya ce. Da kin bari na bawa ɗana tarbiyya da haka bata faru ba. Rufe min baki, har wata tarbiyya ce da ke da zaki bawa wani? Ke ɗin a yaya kike? Ki zo ki ɗauke yarinyar nan ki san yadda zaki yi da ita. Lami ta ce, "Ban gane ba Iya, ni na yi mata cikin? Wallahi ba zan ɗauka ba." Lami, uwata ce take faɗa kina faɗa? Lami ta ce, "Maganar gaskiya ce fa, in ɗauki ‘ya in yi yaya da ita? Ta ina? Ta inda aka hau ta nan ake sauka ai." Iya ta ce, "Rabu da ita, na san maganinta. Yanzu abin da ya fi dacewa shine ka je ka ce musu mun amince a ɗaura auren nan su karɓi 'yan nan, amma wallahi Idris ya cuce mu, ya janyo mana masifa da abin kunya. Ga ragona da nake son sayarwa lokacin sallar layya sun tafi da shi, ku san yadda za ku yi ku karɓo mini ragona." Iliyasu ya ce, "Iya, yanzu waye yake ta rago? Mutuncinmu ya gama zubewa." Baban su Idris ya ce, "Ina ga kawai mu je mu sami iyayen nata. Ina Sa'adatu ta zo ta yi wa yarinyar wanka. A saka mata sutura mu je gidan su Hindun." Sa'adatu ta ce, "Tab, 'yar gaba da Fatihar, wallahi ba zan taɓa ƙazanta ba, sai dai uwarsa ta wanke ta. Haka kurum in taɓa masifa?" Sakin baki Iya ta yi tana cewa, "Wai me yake damun matan nan ne? Ƙaddara ce fa, kowa za ta iya faɗawa aka." Sa'adatu ta ce, "A'a, irin wannan ƙaddara Allah ya tsayar da ita akan wanda ta sama." Haka dai gidan ya yamutse kamar a yaƙi. Da ƙyar babar Idris ta yi wa yarinyar wanka. Yau Lahadi Ummi sun yi hutun makarantar Islamiyya, sai dai ta kasa zama wuri ɗaya ta huta wa ranta, don kuwa ta san babu wanda ya bata wannan damar. Don haka wuni tai tana kaiwa tare da komowa wurin yin kwalima da tsaftace ko ina na gidan. Tana sanye da dogon hijabinta da ya zame mata tamkar uniform. Duk zafi ko sanyi ko a cikin gida da hijab take yawo. Don ko da ta fara ƙirgar dangi tsananta rufe jikinta ta yi, balle yanzu da take aji 5 na sakandare ta ƙara cika sosai. Don idan tana girki wuta ta sha kamo mata hijabin ko ta yi ɓarna a kicin, Farida ta ci mata mutunci, amma hakan bai sanya ta daina sawa ba. Hijabin jikin nata ya sha jiki ya koɗe, sai dai kasancewar a goge yake muninsa ya ragu. Tana mopping, Nur na biye da ita suna hira. Ta saki jiki tana biye wa Nur suna shiririta. Kamshin turaren da ya cika falon ne ya sanya Ummi ɗaga kai. Ai kuwa ta yi tozali da Inti ta fito, sai taku take yi ɗaya ɗaya. Ta sha doguwar rigar abaya. Kamshin kansa Ummi ta kasa tantance wanne iri Intisar take yi. Ta yi light make up sai wani yatsu na fuska take yi. Ummi a ran ta ce, "Tubarakallah, masha Allah, kyau yana inda yake." Ba iya kyan da Intisar ta yi ne ya burge Ummi ba. Doguwar rigar jikinta ma ta tafi da ita. Ta ji ina ma ita ma tana da ita ta saka, ta ga ya za ta yi a cikin dogayen riguna irin haka suna burge ta. "Ke, kalli gabanki, kar ki kama mini kurwar 'ya." Farida ta yi magana cikin tsawa. Dan zabura Ummi ta ci gaba da aikin gabanta. Kausar kuwa ta kwashe da dariya yadda Ummin ta ɗan shagala da kallon yayarta kamar shashasha. Farida ta yi murmushi ta ce, "Farar mace carab." Kausar ta ce, "Alkyabbar mata. Farar mace kalar kyau, kalar babban gida da manyan motoci, kalar hutu da jin daɗi. Farar mace mowar mata." Intisar kamar kanta ya fashe saboda kirarin da mamanta ke yi mata. Ta dubi Ummi ta ce, "Baƙar mace borar gida." Farida ta amsa, "Idan ta samu mijin ba, idan bata samu ba kuma ta dawwama 'yar wanke-wanke." Ummi ta yi burus ta ci gaba da hirarta da Nur, tana jin zuciyarta na wani irin zafi. Inda ta yamutsa fuska ta ce, "Mama, bari na je, ya kira ni a waya."
Ya zo. To shikenan, a kula sosai, a iya karairaya da jan hankali. Kar ki damu mama, amma Ummi, kin kammala girkin da na saki? Na gama. Ok, ki shirya mini komai a tire. In the next few minutes ki kawo mana. Kallon ƙasan ido Ummi ta yi mata. Ta yi mata girkin tarar saurayi kuma ita za ta kai musu? Ta yi ajiyar zuciya tare da ɗan girgiza kanta. Farida ta ce, ke kuma Ummi, in tambaye ki mana. Ummi ta ɗago tana kallon ta, wai dan Allah ina babarki ne? Ummi ta ɗan yi jim dan bata zaci wannan tambayar ba. Ban san inda take ba. Kamar ya baki san inda take ba? Ummi ta ce, ai tun ranar da ta tafi iya ta hana a tafi da ni, ban sake ganin ta ba. Sau kusan uku ƴan uwanta na zuwa su tafi da ni, amma ta ki bayar da ni. Kuma saboda rashin lissafi bata sake neman inda kike ba, daga ita har ƴan uwan nata. Yau shekarar ki nawa a gidan nan? Ko kare daga dangin mahaifiyarki ba wanda ya nemi inda kike. Wace irin uwa ce wannan? Ko su ma ba sa buƙatar ki ne? An rasa mai riƙe ki aka liƙa mana. Anya babu lauje cikin naɗi kuwa? Ta hanyar aure aka same ki kuwa kowa yake gudun ki? Tuni idon Ummi ya fara tara hawaye. Cikin ƙoƙarin kare mahaifiyarta ta ce, ai an ce bata da lafiya tun da aka ƙwace ni ta haihu ɗan babu rai, ta samu matsalar ƙwaƙwalwa. Mahaukaciya ce kenan, Kausar ta faɗa kai tsaye. Farida ta ce, to ai mahaukaci ya san ɗansa. Jahilci kawai da rashin sanin ciwon kai. Idan ita bata da hankali, ƴan uwanta fa? Ummi ta yi shiru ta kasa magana. Farida ta shigo falon a fusace ta ce, wai ke Ummi, me yake takama da shi ne? Cewa fa na yi ki kawo mana abinci, amma don wulaƙanci kin shanya ni, bana son rashin mutunci. Ummi ta jingine mofa ba tare da ta ce komai ba, ta je ta ɗauki tire ta kai wa saurayin Inti. Kallo ɗaya Ummi ta yi masa ta sunkuyar da kai, gaba ɗaya bai yi kalar mutane masu ɗa'a ba. Tunanin abin da Farida ta faɗa ya ɗarsu a ran Ummi. Idan an ce mamanta ta samu matsalar ƙwaƙwalwa, to ƴan uwanta fa? Ya kamata a ce sun neme ta. Ta san da hannunsu take ba za su wahalar da ita sosai ba. Sakawa ta yi a ranta a wannan karan idan kawu ya zo gida za ta tuna masa alƙawarin da ya yi mata na binciko mata inda mamanta take, don ita bata taɓa jin ko sunan garinsu wani ya faɗa ba. Can gida Gagarawa kuwa an samu da ƙyar da siɗin goshi su Hindu sun karɓi jaririya. Babanta ya ce idan ta yi 40 su zo su kawo kuɗin aure, kuma yadda ake auren budurwa komai da komai haka za a haɗo mata. Kuma shayarwa da Hindu za ta yi sai an biya kuɗin shayarwa ko su dawo musu da jaririyar. Kan su dawo gida sai da babanta ya caje su kuɗi masu yawa sannan suka dawo suka sanar da Iya abin da babanta ya faɗa. Iya ta ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wannan wani irin matsiyatan mutane ne. Sai an yi mata komai kamar auren budurwa. Ba ta riga ta haihu ba har wani kuɗin shayarwa suke nema. A gidan uban wa aka taɓa haka? Ai da an dawo da ‘yar a dinga bata nonon akuya. A'a Iya, a samu a lallaɓa mu rabu da mutanen nan lafiya. Kowa ya ɗebo da zafi ai bakinsa, gobe ma ya ƙara ai. Da labari ya iske Idris kuwa masifa ya fara yi yana baloƙoƙo, shi fa baya son Hindu. Banda zalunci, yarinyar da har haihuwa ta yi, ta yaya za a ce wai a yi mata kaya kamar budurwa saboda son zuciya? Cikin tsananin fusata mahaifinsa ya ce, rufe min baki ko na turmishe ka a wurin nan, mara mutunci. Muna zaman zaman mu ka janyo mana masifa ka sanya kowa a tashin hankali. Kuma wallahi ko ka so ko ka ki sai ka auri yarinyar nan. Ka ƙarata can bayan auren. Ya yi masa tatas ya tafi ya bar shi. Magaji ya murmushi ya ce, Allah sarki Ummi baiwa Allah. Yanzu idan na ce haƙƙinta ne ya fara bibiyar ku sai a ce ƙarya ne, a hayayyaƙo min. Da ka yi haƙuri da Ummi ka nema mata magani tsaf za ta warke ku zauna lafiya. Amma ka dinga muzanta ta kana yama ɗiɗi da ita akan larurar da ta same ta. Har abokanka suna ce maka angon ɗaɗɗoya saboda zunzurutun wulaƙanci da tozarci. Ka sake ta bayan ka gama azabtar da ita saboda kana taƙama da kai ɗan iska ne. Kai ma gashi Allah ya tozarta ka. Gara nata tarihi zai iya shafe shi, naka kuwa har gaban abada ba zai goge ba. Kuma kaɗan ka gani ba dai bariki ba, sai ma ka auro wannan ɗin zaka san kayi asarar mace. Duk wannan faɗan da Magaji yake yi masa bai iya cewa komai ba saboda ya san bashi da gaskiya, kuma yanzu yana cikin tashin hankali da tunanin menene mafita. Ummi tana ta dakon zuwan kawu tare da fatan Ubangiji Allah ya sanya ya samo inda mamanta take. Gara ta tattara ta koma can wurinta, dan da ta san inda take da ta daɗe da barin gidan nan. Ko bola take bi za ta dinga binta. Sai da aka shafe kusan sati 3 sannan dakta ya zo gida. Bayan ya yi kwana 2 ya ɗan nutsu ya huta, Ummi ta same shi shi kaɗai a falo ta gaishe shi ta samu wuri ta zauna. Umma na, ya aka yi ne? Dama ba wani abu ne kawu, dama tambayar ka zan yi ko ka gano inda mama na take? Ta yi maganar kanta a ƙasa tana wasa da yatsun hannunta. Ya ɗan yi shiru yana nazarinta sannan ya ce, akwai matsala ne? Ta girgiza masa kai alamar a'a. Na san ba za ki faɗa ba dama. Rabonki da yi mini wannan zancen an kwana 2. Na san a takure kike Ummi, amma ki yi haƙuri, ina nan ina ta ƙoƙari a kai. Ba yadda ban yi da Iya ba, ta ce mini ita bata sani ba.
Ƙanin babanmu da ya yi masa walici ma ya rasu. Su Iliyasu sun ce ba su san sunan garin ba, su dai kawai an zo da mota an kai su. Na san faɗa kawai suke, Iya ce ta hana su faɗa. Amma ina nan ina ta bincike, ina da hotunan ta biyu da aka yi mana bayan bikin da na je gida. Ina ta bincikawa. Na samo sunan garin, ainihin yankin da take a garin ne ban sani ba. Ana ta bincikawa Ummi, ina sane ban manta ba. Ki ci gaba da addu'a da kula da karatunki, komai zai warware insha Allah. Ummi tarsuna ta ce, na gode sosai da sosai, Allah ya saka da alkhairi. Ya ce, amin umma na, baki ce Allah ya yi min albarka ba. Rufe fuska Ummi tai tana murmushi. Ya ɗora da cewa, kwanaki an ce min ɗan uwan mamanki ya zo ganinki, Iya ta ki gaya masa inda kike. Ta ci masa mutunci ya tafi, amma da insha Allah ina nan ina ƙoƙari akai. To kawu, na gode. Ta tashi ta nufi ɗakinta tana sake jinjina ƙiyayyar da Iya take yi wa mahaifiyarta da ƴan uwanta. Kasancewar Maryam gaba take da Ummi dama, don haka ta riga Ummi kandi. Tun kan ta yi kandi aka kawo kuɗin aurenta, don haka an yi kandi babu daɗewa bikin ya tunkaro. Maryam bata tsaya saurarar Ummi ba, ta sayi anko ta bawa Ummi duk kyauta. Sai dai da ƙyar Farida ta bar Ummi ta je rana ɗaya bikin. Shi ma da ta je kasa sakewa ta, don ware ta 'yan makarantar ma suka dinga yi, don haka nan da nan ta koma gida ta bar wurin. Satin Maryam 2 a gidanta mijinta ya tafi da ita can wurin aikinsa, kasancewarsa soja ne babba. Kwanci tashi asarar mai rai, iyayen Hindu suka dinga tatsar su Iya kuɗi har sai da ta yi watanni 6 cif a gida. Sannan aka ɗaura auren Idris da Hindu, saboda babanta dagewa ya akan sai an kai kuɗin aure da duk wani abu na al'ada da ake yi, tare da ci gaba da yi musu barazanar cewa za su dawo musu da 'yarsu. Abun kunya dai da ake gudu ya riga ya gama watsuwa a cikin Gagarawa na abun kunyar da jikan Iya ya tafka. Gidan da Ummi ta zauna aka sake kama haya, kasancewar ba kowa a ciki. Aka ƙara gyara gidan, aka kai Hindu da jaririyarta. Ko kallo Hindu bata ishi Idris ba, haka ita ma ba ta kansa take bi ba. Ta ci gaba da sabgoginta da ‘yarta, sai dai cikin dare yarinyar nan ta tashi ta dinga tsala ihu kamar za ta shiɗe. A fusace ya tashi ya ce, dalla malama ki ɗauki ‘yarki ki sa ta yi shiru. Ta cika wa mutane kunne da kukan banza. To kai me zai hana ka saka ta ta yi shirin? Naga kai ma ‘yarka ce, ‘yar gaba da Fatihar? Kar ki sake haɗa ni da ita. Ko ‘yar gaba da me, uban waye ya yi cikinta? Ai ba ita ta yi kanta ba. Kaga wallahi ka ce za ka takura mini ko ka ɗaga mini hankali, sai na koma gida na gaya musu. Kai ba ma ka da kunya. Ni kake gaya wa ‘yar gaba da Fatiha ce? Uban waye ya lalata ni? Iyayenki dai suka ja miki. Da ba aurenki zan yi ba suka hana ni. Hindu ta yi shewa ta ce, to uban waye zai baka auren ya kana ɗan iska? Eh, ina ɗan iska, amma ai gashi an liƙa min ke. Oho, kai ka sani dai. Ta dubi ‘yar da ke ta tsala ihu ta ce, ke Hajara tsohuwar banza, ubanki ya ce ki yi masa shiru, ‘yar gaba da Fatiha. Idris ya ce, tsohuwar banza, kakata ke zagi kenan? Eh to, idan ka tsargu hakan ne. Haka suka dinga faɗa kamar kaji a tsakiyar daren nan, maƙwabta na jin su. Abdul ne ya yi sallama a kicin, Ummi na girki suna ta tilawa Alƙur'ani ita da Nur. Raino Ummi take yi wa Nur da kulawa, bacci ne kawai yake raba su, baccin ma wata ran a ɗakinta take. Tun kan Nur ta shiga makaranta ta iya azkar da karatun Alƙur'ani, dan bata yi pre nursery ba. Kai tsaye nursery 1 aka kai ta saboda har rubutu ta fara iyawa. Sai dai Nur masifaffiya ce, ba ta taɓuwa a wurin iyayenta. Dan baki ne da ita sosai da sosai. Ba ta jin maganar Farida kamar yadda take jin maganar Ummi. Fitsara da rashin kunya ba a magana. Ummi da Abdul kawai take ɗagawa ƙafa. ‘Yar mitsitsiya da ita ga azabar taurin kai. Ummi ce
Rayuwar duniya mai wahalar sha'ani ce, yau gare ka, gobe ga ɗan uwanka. Allah sarki marainiya. Jarrabawa takan faru ga bawa a duk lokacin da Allah ya so. Shin wannan littafi me ya ƙunsa? Kurma, cin amana, tsangwama, zalunci da kuma sharri irin na zaluncin kishiyoyin uwa. Ta sha wahalar rayuwa irin wanda ba ku taɓa tsammani ba. Wani hanin ga Allah baiwa ne. Me ya faru da rayuwarta? Kurma. Shahararren tashar nan taku da ke kan YouTube channel ta zaƙulo muku wani sabon littafi mai daɗi da kuma daɗin saurara. Kurma. Ya samu sahalewar rubutu daga fasihiyar marubuciyar nan taku, wato Umma Mahir, Mrs. Green. Kar ku bari a baku labarin wannan littafi. Ya haɗu, ya ginu, ya ilmantu. Maza ku yi mana subscribe akan YouTube channel ɗinmu, wato Taskar Makaranci, domin samun wannan littafin. Kurma.